To alhamdulillah jama'a, za mu iya cewa fa rikicin Gabas Tsakiya, ko kuma ce yaƙin duniya, yana niyyar faruwa a cikin 'yan kwanakin nan, saboda dukkan tarkon ɗin da aka naɗawa ƙasar Amerika ta riga ta faɗa shi. Yanzu kuma ba abin da ya rage illa iyaka a ci gaba da gwabzawa. Ƙasar Amerika dai a yanzu haka ta mamaye dukkanin wasu ɓangarori da yake yankin Venezuela, amma dai bata kai ga shiga cikin Venezuela ba. Sannan kuma dukkan wani man fetur da zai tashi daga Venezuela ya tafi sauran ƙasashe na harkar kasuwanci, ƙasar America tana bi tana kama shi. A inda muka hango a cikin 'yan kwanakin nan, ƙasar America tana ta kama manya-manyan jiragen mai, wato na manya-manyan ƙasashe irin su China da kuma Rasha da kuma na Jamhuriyar Musulunci, a inda wannan ƙasashen guda biyu suka fito suka yi warning ga ƙasar America, wato Rasha da kuma China kenan, inda suka ce idan har bata daina da kama musu jiragen man su na kasuwanci ba, to ita ma fa su sani za su ci gaba da fara kama musu. Already kuma babbar yaya, wanda ita kuma daman wannan dama take jira, saboda wata 2 suke kama kaman jirage, wato Jamhuriyar Musulunci, ƙasar Iran, inda sama da wata 2 suke ta kama kaman jirage a nan yankin Middle East kenan da kuma sauran bangarori da dama, wanda ya mu iya cewa ita daman already ta fara kamawa. Amma dai a jiya jiyan nan mun hango ƙasar America ta kama wani babban jirgin dakon mai na kasuwanci, wanda man da yake ciki mallakan ƙasar China ne, inda China ta fito ta yi wa ƙasar America gargaɗi babba. Nan take muka hango Rasha ma ta fito ta yi wa ƙasar America gargaɗi akan cewa dole ne dukkan wani mai da suke ganin yana fitowa daga Venezuela mallakin su ne, na kasuwancin su ne, in har bata daina kamawa ba ko kuma bata dakata ba, to fa su ma za ci gaba da kama dukkan wasu kayayyakinta waɗanda suke safara na harkokin duniya gabaki ɗaya. Za mu iya cewa dai a yanzu abin da muke ta addu'a ya riga ya faru. To fa daman jama'a, so muke a raba wa ƙasar American hankali, ya zamto cewa akwai ƙasar da take yaƙi da ita, inda mun tabbatar da cewa Venezuela bata isa ba, bata kai ba ta ce za ta yi yaƙi da ƙasar America. Mun tabbatar da cewa dukkan wani ɗauri da kuma wani abubuwa manya-manyan ƙasashen da suke so su tsokani ƙasar America, irin su Jamhuriyar Musulunci, wanda ita ba ta da buri a duniyar nan illa iyaka ta ga tana gwabzawa da ƙasar America, wato hanya take so ta samu, yanzu kuma ta riga ta samu. Ƙasa ta biyu shine North Korea, wanda ita ma ta cika kanta da makamai, har ta fito tana gargaɗi ga ƙasar America, wato da ma ƙasar mamaya a cikin 'yan kwanakin nan, musamman wannan dambarwa da ta fito na yadda ake so a ɗauke a raba wa ƙasar America bi a hankali domin kuma a cita da yaƙi ta kowane ɓangare. To fa jama'a, za mu iya cewa yanzu yaƙin ba wai na Middle East bane kaɗai, na duniya ne ga baki ɗaya. Yanzu nan za ku ga dukkan wasu makawamanmu da kuma wayansu wayanda suka koma gefe suka kwanta za su iya tasowa, kamar irin su ƙasar Yemen da kuma ƙasar Lebanon da kuma dakarunmu na Lebanon, kai har dakarunmu na cikin Gaza za ku ga sun taso da ƙarfin su. Wato daman wannan damar ake jira. Za mu iya cewa dai a yanzu dukkan wasu makiya irin su ƙasar mamaya da dai wasu makiyan da suke ɗaure musu gindi fa hankalinsu ya riga ya tashi, saboda sun san wani mugun tarko ne aka naɗa a duniya, aka naɗa a ƙasar American, a yanzu kuma ta riga ta faɗa. Yanzu za mu ga ƙarfin Venezuela da ƙarfin ƙasashen da suka tsaya mata wajen ƙoƙarin ganin American cewa ta shafa ƙasar gabaki ɗaya, ko kuma a ce ta ƙwace ta gabaki ɗaya. Har an hango Donald Trump ya fito yana kirarin cewa dukkan man da yake cikin ƙasar Venezuela nasa ne, kuma dole ne ya ƙwace wannan man. Kuna ganin cewa wa'annan manya-manyan ƙasashen da suka share sama da shekara 2 suna jibge makamansu, irin su Rasha da Jamhuriyar Musulunci da China, wayanda suke da base base a cikin Venezuela, za su iya barin ƙasar America ta yi wani abu a nan? A'a, za su raba mata hankali ne, saboda akwai gurare da yawa da ake so a raba ƙasar America da shi, wato ba a samu damar da za a tunkare ta gaba da gaba bane. Amma wannan karan da ya fito, an samu damar da za a raba za a raba za a tsokani ƙasar America, domin akwai ƙasashen da suka fake da ita, saboda ita ba ta yaƙi, take taimaka musu har suke samun nasara a kai. Amma dalilin wannan faɗan, jama'a, kallo zai bambanta fa, ko ina zai iya walla a'a, kuma sannan komai zai iya yin tsada a duniya, saboda za a tsaye da kasuwancin duniya ne gaba ɗaya, saboda yaƙin za a yi shi na kasuwanci ne, kuma za a yi shi na ruwa ne, kuma za a yi shi gaba da gaba ne. Saboda haka sai mu ci gaba da addu'a. Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai abu ta kansu, Allah ya ruguza su gabaki.